Kwankwasa ya ce ya jo suna ƙoƙarin tsallaka titi, to ba tsarin Kwankwasiya bane a yi butulci a yi nasara. Kuma ya ce in an tsallaka titi, to wallahi babu shakka a lura da mota.
Ai abin da zaka gaya baba Kwankwaso. Shi tun da aka yi titi dole ne a tsallaka shi. Sannan kuma kar ka manta shi ya fara riƙe 'ya'yansa ya tsallaka titi ba ɗaya ba biyu, har shi har tagwayen tituna ya tsallaka a baya. To idan ɗanka ya koyi tsallaka titi ya tsallaka titi, don me zaka dinga takara? Ɗanka ne ka riga ka koya masa tsallaka titi kuma ya iya.
To abin tambaya ma Alhaji Garba, kare na cin kashi saboda yunwa ko dan sha'awa?
Shi kare da kashi da tsoka abu ɗaya ne a gonarsa, maganin yunwa suke masa. In ka tarar yana ci kawai ka tama ruwa, in kana da tausayi sai ka ba shi ruwa.
Kawai amma Alhaji Garba, kai ka goyi da bayan ya masa butulcin?
Ba butulci ba ne wannan. Abba ba butulci zai Kwankwasa ba. Abba zai kwaci kansa ne.
Kar ka manta ba a tsokana wutar da ba za a iya kashewa ba da ruwa.
Ai kafin ma ta kama kunna ta akai ko to wannan kunna zai kashe ta da ikon Allah. Kwarai kuwa.
To amma Alhaji Garba, me yasa doki na ganin hanya mahayi ne ke rikitar da shi?
Yanzu ne a bakinsa, shi yasa zai iya cutar da dokin, zai iya kuma barin dokin akan daidai.
To yanzu aka ci amomi 31 cikin 44 a jihar Kano. Sun ce Abba ya ja tsin da masa APC 11 sun ce suna tare da Madugu, su sun san amana da riƙon alƙawari.
To duk taron jirgi ko mota in dai za ta yi haɗari dama wani zai mutu wani zai tashi. Wannan 30 da wani abu ɗin sun tsira.
Inna lillahi wa kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Wallahi Kabiru, wallahi sun riga sun tsira, jirgin annaba haka yake daman da gardamamu ne da shiryayyu.
Aka ce Abba ya yi rusau a Kano, yanzu in ya shigo APC shikenan kun yafe masa tunda ba ku aka kashe ba, Allah ya ji kan duk wanda ya mutu.
Kowa da zurbin zuwa lahira. Ai uban wani ma ba a kwata ɗansa a lahira. Ai Allah ce ran da zai hisabi kowa ta kansa yake, ko ba haka bane?
Hashimu Dungurawa mai alƙalamin nan.
Kaga. Ai inda mai ciki tana kuka tana naƙuda kar ka je tausayin ta, ibada ce ɗa za ta haifa. Eh, ko gobe ka ji mai ciki tana wayo Allah ku taimaka min, ku daina tausayin ta, ɗa za ta haifa ku da
Kai na baba, kai na baba.
Wallahi wannan ba cuta ba ce, warkewa ce, magani za ta fitar, kurji ne zai fahimta a jikinta Kabiru. To ai ko bai kauce ma dubu ba, mai kaunarsa zai ce Allah ya ji kansa tunda dole zai mutu.
Za ku ji cewa batun tsame tsawon minista Malami daga rakame shi a kurkukun Kuje, wanda ciki da 'yan rakiyar zaman ɗaki na tauna kashi wato matarsa da ɗansa, saboda kasanto su ma suna daga cikin waɗanda ake zargin sun yi da na sha da arzikin ƙasa. Garba Kore ya ce ba shakka hakan ya yi daidai, an sai da gonar damo an yi masa damun fura a wannan zamani.
Kabiru sai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye gaba. Kuma idan ana yin haka, ai ana yi ne saboda na gaba ko? An ce ga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Ai ko 'yan Najeriya suna mamaki da cewa jam'iyyar APC ta fara huce fushinta.
Ai kafin ta ya kan kowa akan 'ya'yanta ta fara yi. Da girma shugaban kasa Tinubu yana gwamnatinsa ta APC aka samu wata minista ta tura miliyan 105 akawun ɗinta ya ce ya sauke ta. Ƙarshe ma aka kuma ta kare kanta ta ce ba haka aka yi nufi ba, kuma ba a sa akawun ɗinta don ta ɗauka ta matar ba, amma ya ce ya sauke ta daga minista.
Ai wasu na zargin cewa kawai wani tsari ne na dan kwafar da 'yan adawa domin suna tasiri.
To ministansa ba 'yar adawarsa ce, idan har mutum zai wa ɗansa faɗa, in yi wa ɗan wani faɗa me laifinsa?
An yi zargin cewa daga jihar ta ne aka ce ba a buƙatar ta, shi kuma Tinubu an sa kiran masu ruwa da tsaki na jihar ta ƙarƙashin ƙasa aka yi mata mugun ƙulli.
To ko ma menene, mu ba za mu ɗauki wannan zaton ba. Abin da za mu ɗauka a zahiri ga laifin da ta yi a shi aka buga a jarida, kuma akan haka aka yi mata hukunci. Sannan kuma kar ka manta a gwamnatinsa ce aka zargi wani minista akan takarda. Ministan ya ce ya sauka, aka hukunta shi ya sauka. Sannan kar ka manta a gwamnatinsa ce aka ce wani shugaban hukumar zaɓe ya kamata a sauke shi lokaci kaza kaza, ya ce a sauke shi a samo wani. Da a lokacin Tinubu aka yi wannan, a gwamnatin Tinubu aka yi wannan. To me laifi in ya samo masu laifi ya ce ku dawo da gwamnati kayan su, ku kawo da talaka kayan su? Me laifi a
Abin tsoron ranar da biri ya sa wando a daji, kai ka san ya gama gigi cewa ko?
Ai daga ganin birin da wando ka san ba zaman kansa yake ba. Ya fi ƙarfin daji ya komo hannun wani, ina hannun ba ma guje, to me zai yi? In ka ga biri da wando Kabiru, ai ba na wani bane, na ba ma guje ne.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Tambaye ni Kabiru.
Mai kwana da yunwa menene mafarkinsa?
Allah ya bashi abinci, shine mafarkinsa Kabiru.
Wato kana tsammanin wannan tsarin in kun kai 'yan adawa ƙasa shine za ku ci karanku ba tare da babbaka ba.
Ba wani ɗan adawa da za mu kai ƙasa tun shekara biyun baya farko, tun shekara farko muka kai 'yan adawa ƙasa tun da PDP ta lalace. Ai jam'iyyar adawa ana kallon ta ɗaya da ta biyu da ta uku a duk duniya, ba wai iya Najeriya ba.
To ina kallon mu aje Abuja mu dawo Kano domin harƙalla da batarnaka ta faru.
To.
Ka san a kwanakin baya ka daɗe kana ta kira Abba ya shigo.
Eh, na daɗe ina kira.
To da alama da ya miƙa wuya.
Ai addu'a yi ta karɓu. Ka san kwanan nan ya tara mutane a jihar Kano an yi ta sakar Qur'ani, Allah ya kawo zaman lafiya a Kano ko?
Amma tsayen nasara sai za shi gida, ka san da wannan kalma ta baba?
To tsayen nasara ya za yi gida, haka baba ya ce.
Kwankwasa ya ce ya jo suna ƙoƙarin tsallaka titi. To ba tsarin Kwankwasiya bane a yi butulci a yi nasara. Kuma ya ce in an tsallaka titi to wallahi babu shakka a lura da mota.
Ai abin da zaka gaya baba Kwankwaso. Ni tun da aka yi titi dole ne a tsallaka shi. Sannan kuma kar ka manta shi ya fara riƙe 'ya'yansa ya tsallaka titi ba ɗaya ba bai har shi har tagwayen tituna ya tsallaka a baya. To idan ɗanka ya koyi tsallaka titi ya tsallaka titi, don me zaka dinga takara? Ɗanka ne ka riga ka koya masa tsallaka titi kuma ya iya.
To abin tambaya ma Alhaji Garba, kare na cin kashi saboda yunwa ko dan sha'awa?
Shi kare da kashi da tsoka abu ɗaya ne a gurinsa, maganin yunwa suke masa. In ka tarar ina ci kawai ka tama ruwa, in kana da tausayi sai ka ba shi ruwa.
Kawai amma Alhaji Garba, kai ka goyi da bayan ya masa butulcin?
Ba butulci ba ne wannan. Abba ba butulci zai Kwankwasa ba. Abba zai kwaci kansa ne. Ai wani abu ya faru a ba ko bai faru ba?
Cewa fa aka yi madugun na har kadararsa ya siya saboda ganin cewa wannan nasara ta tabbata.
Allah sarki Madugu. To Allah ya mai masa. Allah ya mai masa Kabiru. Da to ni mai zan ce, ai kaga dai ba zan yi musu ba tun da kai ma ji kai ko?
Haɗari ne a ce Abba ya ɗauki irin wannan mataki na barin Kwankwaso.
Ai ko haɗari ne ya zauna a gurin Kwankwaso, in dai ba barin jam'iyyar za su da APC ba, ina 'yan NPP ɗin take a Najeriya akwai?
Kar ka manta ba a tsokanar wutar da ba za a iya kashewa ba da ruwa.
Ai kafin ma ta kama kunna ta akai ko, to wannan kunna zai kashe ta da ikon Allah. Kwarai kuwa.
To amma Alhaji Garba, me yasa doki na ganin hanya mahayi ne ke rikitar da shi?
Linzami ne a bakinsa, shi yasa zai iya cutar da dokin, zai iya kuma barin dokin akan daidai.
Kanawa ba za su kira tsarin cin amana ba, mutumin da aka tsaye da shi kowa dare ba Kwankwasa, Allah ya nuna ishara ya kawo shi yau lokacin da Kwankwasa ke muradin ya kasance a tare da shi ya gude bai shi.
In dai cin amana ne Abba baka kyauta ba. Amma dai a yi bincike a tambayi Abba cin amana ne, amana ci? Kabiru, ai ba ma gobe cin amana, Abba karka ci amana Kwankwaso.
Kai kana so su taho tare ko kwade ya zauna tare da Kwankwason tun da shi ba so a tsallaka titin?
A'a, ni ba zan ce dole su taho tare ba. Abba i maza ya taho da jama'arsa. Ai daman ko ranar mutuwa ta kowa daban. Ran da ya haifi Abba da Kwankwaso?
Wanda baya son gudu yake cewa ƙasa na zamewa.
To wanda baya son gudu ba sai a tar da shi a kwance ba Kabiru ya gane.